Bari in fara baku wani misali guda ɗaya. Duk ranar na dawo ƙasar nan za mu yi lacca akan Ƙur'ani. Wallahi wannan yasa kaga muke cikin talauci. Idan kuɗi kake so ka yi, akwai ayan kuɗi a nan ko babu? Idan gida kake nema, kana gidan haya, akwai ayan a nan. Idan aikin gwamnati kake nema baka samu ba, akwai ayan a nan. Idan ɗaukaka kake nema, promotion, akwai ayan a nan. Idan matarka ne take baka wahala, akwai ayan a nan. An gane? Duk wani aya da ka sani da ake magana kaza kaza, ba kai tadabburi a Qur'ani ba ne, akwai shi a cikin nan wajen. Wa yake so yayi kuɗi? Wallahi, wa yake so yayi kuɗi? Wallahi ka ji na rantse, wa yake so yayi kuɗi? Kana so? Daga yau ka je ka sayi counter. Kaga wannan abu, wannan karzata zobbe ne, counter ne, ka gan shi? Caja shi ake. Kullum ka karanta astaghfirullah kafa 500. Na rantse da Allah, duk abin da ya fi ƙarfin ka ya ka zo ka fi ƙarfin shi. Ba fa ni na faɗa ba, wallahi ba ni na faɗa ba. Duk wanda yake so ya samu customer sai ya gudu ya samu arziki yanda ransa yake so, ka zanna ka dinga tasbihin Allahu latifun li ibadihi yarzuqu man yasha, wallahi za ka yi kuɗi. Allahu latifun li ibadihi yarzuqu man yasha. Kana gidan haya, baka da kuɗi, baka da gida, ana maka wulakanci, ko kana gidan gado, ayan na cikin nan wajen, wallahi tallahi zaka samu gida a inda ranka yake so ma. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Ɗaukaka kake so ka samu a waje, kaga ka samu ɗaukaka da shahara, kar ka je gidan boka, zo ka zanna, tafi cikin sura ta 19, suratul Maryam, wa rafa'nahu makanan aliyya. Ɗauki ka dinga tasbihin shi. Mun bar Qur'ani, ba ma tadabburi a Qur'ani. Misali da kace na bayar guda ɗaya, ka san wani Malam Usman bai fa ma san cewa wannan Qur'anin sunansa mai shafi shafi ba, ba ya tadabburi wannan. Wannan Qur'anin sunansa mai shafi shafi, har ka gama shi ba za ka taɓa ganin aya ta fara a wannan shafin ba ta ƙare an ci gaba a wannan shafin ba, za ka taɓa gani ba. In ka samo kana da miliyan 10 zan baka wannan Qur'anin sunansa mai shafi shafi, ba ka taɓa tadabburi akan haka ba ma. Sunayen Allah sau nawa suka zo a Qur'anin nan? Manzon Allah sau nawa a kira sunansa da Muhammad a Qur'ani? Sau nawa aka kira shi? Sau nawa? Sau huɗu ne, ba uku ba ne. Kuma duk Qur'ani tsabar girman manzon Allah ka gane da darajarsa a wajen Allah, babu inda Allah ya ce ya Muhammad.